صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna 19 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1439, wanda ya zo 4 ga watan 6 2018. Muna da cikin suratul Baqara aya ta 102. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
A cikin wannan aya ne Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana abinda Yahudu suka zaɓa, suka fifita kuma suka bi dangane da abinda shekaru suke karantawa akan mulkin Annabi Sulaiman. Wanda bayani ya mun bayyana irin abinda shekaru suke karantawa ta fuskoki guda shida. Sannan kuma yi bayani akan wane ne Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da kuma mulkinsa, da misalai da muka bayar na kissoshi da suka zo a Alƙur'ani, kissa Annabi Sulaiman da tururuwa, kissa Annabi Sulaiman da huda-huda, kissa Annabi Sulaiman da mai sarauta wadda ake kiranta da suna gaban Yahudu Bilqis. Sannan mun ji darajoji da matsayi da Annabi Sulaiman yake da shi, da kuma yadda Allah ta'ala ya wanke shi cewa ba shi da haka ta nesa ko ta kusa da abin da ya shafi tsafi wanda da Yahudu suke da wannan. Allah ta'ala ce wa tabu sun bi ma tatalu shayatin, abinda shekaru suke bi. Anan tala da ma'ana talahu ya talu, ma'ana ya bi shi a baya, tabi'ahu. Akwai tala ya talu tilawa na karatu, ko abin da suke karantawa ko abin da suke bi su shedanu ala mulki Sulaiman, a zamanin Annabi Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman, Allah ta'ala ce Sulaiman alaihi salatu wassalam bai yi tsafi ba, bai yi sihiri ba, bai koyar da shi ba, bai goyi bayansa ba, dan haka bai zama kafiri ba. Walakin da shayatin kafaru, sai dai shaidanu su ne suka kafirta. Yu'allimuna an-nasa sihira, suna koyawa mutane tsafi. Sun kafirta ne saboda suna koyawa mutane tsafi, kamar sai da aka yanke musu hukunci sannan aka faɗi laifinsu.
Wa ma unzila ala malakai, da kuma abin da aka saukar akan mala'ikun nan guda biyu, bi Babila, a yankin ƙasar Babila, Haruta wa Marut, shine Haruta da Marut, wanda mun gabatar da jawabi dangane ga maganganun malamai akan ma da kuma malakaini da kuma fassara Haruta wa Marut, wanda aka yi fassarori guda biyar, amma muka zaɓi cewa mala'iku ne. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa koya ma wani kowaye sihiri ko tsafi, hatta ya kula, har sai sun ja kunnensa sun ce idan na fitnatu, mu haƙiƙa jarabawa ce daga Allah, fala takfur, kakka zama kafiri. Fa yata'allamuna minhuma, suna koya daga gare su, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, abin da suke rabewa tsakanin mutum da kuma matarsa. A cikin nau'in tsafi akwai tsafin da ake yi ana kiransa wato atfu, da kuma abin da suke kira sarfu. Sarfu shine tsafin da za a yi a raba wani da wani. Atfu tsafin da za a yi a haɗa wani da wani, da wani da wani ake so su haɗu, to sai a yi wani tsafi ana kiransa sihirul ataf. Idan ana so kuma a juya wane ya ƙi wane ko ya guji wane, ana yi wa miji ya ƙi matarsa, ana yi wa mata ta ƙi mijinta, ana wa ɗa ma ya ƙi ubansa, ko a yi wa uba ya ƙi ɗansa, ko a yi wa wani ɓangare na jama'a tsafi su ƙyamaci wani ɓangare, ko a wani ɓangare sihiri su guji wani ɓangare. Duk wannan yakan iya zama nau'i ne na tsafi da sihiri. Wata baiwa Allah ta zo tana so ta rungumi addinin musulunci. Daga ina kika fito? Arawa. Gari ne ko unguwa ce? Unguwa ce a cikin garin Gombe. Kina so ki musulunta da amincewarki da yadda ki ko wani ya ki dole? Da amincewarki. Shekarar ki nawa? Shekarar ki 16. Kina so ki runguma addinin musulunci ko? To iyayenki fa? Babanki ya rasu, babanki ta rasu, a hannun wa kike yanzu? To kin gaya musu zaki musulunta? Me suka ce? Sun amince ki musulunta? Kin ga baki da kowace irin matsala. Alhamdulillah. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika ce, daga yau na yadda na amince ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Kin yarda da haka? Kin ce daga yau kin amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne. Kin yarda da haka? Kin ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ɗan Maryam ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne. Kin yarda da wannan? To menene sunanki? Hasanatu.
Hassana.
Dama sunanki kenan Hassana?
Eh.
A'a, to shikenan. Da wani addini kike yi?
Kirista.
Kuma ana sa Hassana dama?
Eh.
Suna sa. Kin ga yanzu ba sai an canza miki ba ko? Saboda takardunki ba sai an sha wahalar canjin suna ba. Tunda dama Hassana yana nufin mai kyau kenan, mai kyan hali, mai kyan aƙida, mai kyan tauhidi. Kuma ana fatan ki samu kyan koma. Sai a bar miki suna ki na Hassana ko?
Eh.
To muna fata Allah ya tabbatar da ke. Akwai 'yan kwamitin mata da suke koyar da ilimi ga wanda ya shiga musulunci. Tunda kina cikin garin Gombe a wata unguwa a Rawa ko, za ki dinga zuwa kina koyar addinin musulunci a hannunsu. Yanzu haka za a haɗa ki da su, Su fara koya miki abin da ya kamata na matakin farko. Kina karatu?
Eh.
Kin gama sakandare ko kina yi?
Ina JS3.
Kina JS3.
Eh.
Allah ya ba da sa'a, ki dage ki karatu, kin ji? Ni na addini, ki na zamani. Likita kike so ki zama ko malamin makaranta?
Likita.
Likita. To Dr. Hassana. Ina kwamiti mata ga Hassana nan, ya ku koya mata addinin musulunci, kuma Allah saka muku da alheri. Wa yata'allamuna minhuma, suna koya daga waɗannan mala'iku guda biyu, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abin da suke raba tsakanin mutum da kuma matarsa. Wa hum bidarrina bihi min ahad, su ba masu iya cutar da kowa ba ne da wannan tsarin. Musa ma ji'tum bi sihr, inna Allah sayubtiluhu, inna Allah la yuslihu amala al-mufsidina. Annabi Musa ya ce abin da kuka zo da shi sihiri, kuma Allah ta'ala zai lalata shi. Allah baya kyautata aikin masu barna. Haka sihiri da tsafi tasirinsa na ɗan lokaci ne, ba wani tsafi ko sihiri da tasiri na dindindin. Shi yasa dole matsafi sai ya ci gaba da jaddadawa da maimaitawa da sakewa, tunda abu ne na kafirci. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Ba su da iko, ba su da dama su iya cutar da wani da wannan tsafi ko sihiri face bi iznillah, da ganin damar Allah ta'ala. In ya ga dama, in an yi tsafi sai ya kama ka. In kuma Allah ya ga dama, kana addu'a, kana zikiri, sai Allah ya tsare ka. Wa yata'allamuna, suna koya, ma yadurruhum, abin da yake cutar da su, wala yanfa'uhum, ba zai amfane su ba. Wato a nan an nuna tsafi ba shi da wani amfani, tunda akwai abin da yake da tsantsan cutarwa, akwai abin da yake da cuta mafi rinjaye, akwai abin da yake da tsantsan amfanarwa 100%, akwai wanda yake amfanarwa mafi rinjaye, akwai abin da yake, don haka shi tsafi cutarwa ne 100%, babu amfani a tare da shi 100%. Haka ba dalilin da zai sa a yi tsafi, ba a da buƙatar tsafi, ba kuma a buƙatar matsafa kwata-kwata. Ya ce suna koyar abin da zai cuce su, ba zai amfani su ba. Wa qad alimu, kuma su Yahudu an rubuta musu a littafin kamar yadda aka rubuta mana a namu littafin, da manishta, wanda ya musanya tsafi, ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da kowane irin rabo a lahira. Wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum, tunda abin da suka sai da kansu, suka musanya kansu da shi, law kanu ya'lamuna, da sun san hatsarin abin, da ba su haka ba. Mun yi bayani cewa matsafa suna da hanyoyi da dama da suke bi domin su halakar da al'umma. Mun faɗi nau'in sihiri guda tara da kuma abin da ke kama da shi don a tantance. Mun yi magana kan al-irhasat da al-mu'jizat da al-karamat da as-sihr da ash-sha'waza da al-ihana da al-istidraj da al-ma'una da al-ikhtira'at al-asriyya. Sannan mun faɗi cewa masu yin sihiri suna da buƙatu guda tara wajen yin sihiri. Akwai mai yin sihiri don ya raba tsakanin wani da ko wata da wata. Buƙatarsa kenan a samu rashin jituwa, a samu rashin soyayya, a samu rashin fahimtar juna tsakanin wani da wata. Akwai wani yaro da ya kira ni a waya, ya ce min ga babarsa ta bashi wata laya, ta ce ya je tsakiyar juji ya tona jujin ya sa a cikin tsakiyar juji. An san juji ai ko? Shara, bola. Ya je ya tona bola ya saka. Shi kuma yaron yana zuwa yana jin wa'azi, yana jin karatu, don haka yake jin ba zai iya yin wannan ba. To shi da muka ce kawo mana layin mu gani. Wato layin ƙatuwa ce da aka buɗe ta, sai aka abubuwa ne da yawa aka haɗa a ciki. Daga ciki dai har da jaba, wanda ke nuna tsafi za a yi domin a samar da rashin jituwa tsakanin wani da wani. Da sai muka ga sunan namiji da sunan mace, an yi wani irin siddabaru, an zuba allurori da wani guntun nama da wani zare da wasu abubuwa sun kai takwas a cikin layin nan da aka fito da su. Sai muka tambayi yaron, wannan sunan nawa ya? Sai ce sunan wansa ne. Ita wannan bai ce matan wance. Kenan abin da ke nunawa, ita uwar ta sa an yi tsafi ne domin ta haddasa ƙiyayya tsakanin ɗanta da matarsa. Wataƙila ba ta son matar. Muka waye layin nan, bayan an ware ta aka karanta ayatul kursiyu, aka kuma ƙone ta. Muna fata wannan sihiri bai tasiri ba. Muka ce ma yaro, kai kuma ka je ka ce mata kafin ne din. Yadda aka yi da wancan maza da malam ya ce an tare ka a gida, in an tare ka ka ce me mai tsafi ya tare ni, ko ka ce ma abin nan a gida aka tare ni. To wannan sihirin buƙatarsa kenan a raba tsakanin wani da wani. Ko a wancan mun ji wani da yana aiki a makabarta ya nuna wata da ta zo ta binne ko take yunkurin binne wani abu a cikin makabarta, wanda a ciki har da wata basilla da kuna, wanda ke nuna shi ma tsafi ne. An rubuta suna mutum da ‘ya'yansa ne a jiki, wanda ke nuna ana so a raba uba da ‘ya'yansa, ya ji baya son su, yana kyamar su, baya son ganin su, baya son ganin uwarsu. Akwai kuma wanda za a yi shi ma da jaban ake, sai kan mutum ya ji da ya kusa da matarsa sai ji tana wani, ko da ta sa turare, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta ɗau ado, amma ba za ka gani ba. Ta ɗau wanka, amma ba za ka gani ba, saboda an riga an tsafe idanka. Sai ka dinga kyamarta kana gudunta. Ana wa miji, ana wa mace. Sai akwai sihirin muhabba, sihirin da kuma ake jawo ƙauna. Wane da wane ba sa son juna. Wannan dama samari sun fi yi wa 'yan mata. Ya ga budurwa ba ta son sa, sai a ce ya katin da Yusufa, ya yi katon mujaye, ya sa sunanta don ya mallake ta, ya shanye ta, ya haɗiye ta. To wannan shi ma mata maza suna mata, mata suna yawan maza. Shi ma sihiri ne na tsafi, amma shi so ake a kulla soyayya. Kun ga ya zama kasu wancan kenan na farko. Sannan akwai sihiri na ƙiyayya. Mutum kawai baya son ka, ko baya son ta, ko ba a son ganin ta, kawai sai a yi mata sihiri, sai ta zama lissafinta ya dame. Kawai ta dinga an abubuwa babu su, tana ganin abin da babu, tana jin abin da babu, tana jin motsi ko tafiya, har ka ga yana tafiya yana waiwaye. A ƙarshe sai ka ya rotu ko ya wuce ko yana tafiya yana tsince tsince a kula. Akwai sihirin da ake kuma a kori mutum daga gari, a haɗa da kuciya. Wanda ya ce mun an taɓa masa, Allah ya taimake shi sai kuciyar ta faɗo. Ya sha azkar da safe da yamma, da ta faɗo sai aka ga layu guda biyu a jikin kafarta a daure. Ana kwancewa sai ga sunansa a jiki. Wani ne baya son zaman sa a gari, yake so ya kuciyar, in ta yi gabas ya gabas, in ta yi yamma ya yamma, in ta yi kudu ya kudu, in ta yi arewa ya arewa. Shi kuma bukatarsa kenan mugu ya kori wani daga gari. Yana ga wannan ne ya tare masa wani abu, shi sa sai ya je wajen matsafi ya kafirci don a bashi wannan asirin. Akwai kuma sihirin da ma haukata mutum kawai za a yi, ya zama mahaukaci tubura, yana bin juji da shara, yana cin kashi. An haukata shi, haukata ta tubura. Akwai sihirin da za a yi wa mutum kawai ya shiru, ba in ba in ya daina magana. A ce kana so, ba zai ce ba, ba ka so, ba zai ce ba, ba amsa, ba magana. Haka zai zauna a rayuwarsa ta tafiya su kawai. Akwai sihirin da kuma ake mutum na hawa ce. Shi wannan sihirin kawai sai za ka dinga ana maka magana. Kamar da Shehu Usaimin ya kawo, akwai wanda za a canza maka hawas ɗinka guda biyar. Menene al-hawas al-khams? Gani da shaƙa, da ɗanɗanawa, da ji da taɓawa. To kai an maka sihiri akan waɗannan abubuwan guda biyar, sai ya zama lokacin da jama'a suke jin ƙashi kawai kake ji.
abu suka ce yana da zaki, kai ɗaci za ka ji. Lokacin da jama'a ba sa jin komai, kai kuma kana ji ana ta magana kunnen ko ana kira, ko ana ihu, ko ana ƙara, ko ana magana, ko kuma ka taɓa abu ka ji zafi, jama'a kuma sun taɓa ba za su zafi. Ko ganin abu gashi nan a gabanka kana nuna mutane kun gaba akan doki ya taho kuma ba kowa, jama'a sai haka ba su gani ba. Ko ka zo abu ya biyo ka zai danne ka, kana gudu, jama'a kuma su ga abun ba. Kaga an canza maka hawasul khams, an ruɗa mutum. Duk matsafa suna wannan. Sannan akwai sihirin mara. Shi kuma wannan sihirin masu buƙatarsa sukan yi shi ne don su sa mutum rashin lafiya, a ta zuwa asibiti, a ta sukani, a ta shan magani, abu ya yi warkewa, ana ta ciwo an rasa kansa. Har da kansu likitoci za ka ji suna cewa wannan sai dai a yi, mun yi iyayen, mun binciken, mun ba da magani, mun yi sikanin, ba mu ga komai ba, amma ko mutum yana jin ciwo, yana jin zafi. Wannan sihiri ma akan iya yin sa ta wannan hanya. Sannan akwai sihirin nazir. Shi wannan tsafin mafi yawa kishiyoyi suka fi wa kishiya. Akwai wata da ta gaya mun an taɓa mata irin wannan tsafin. Duk sanda kwana izagayo ɗakin ta sai jini ya barke. Ba jini ba zai daina zuba ba sai mijin kwanakinta sun wuce ya tafi wani ɗakin, sai kuma ta dawo lafiya ƙalau. Da an dawo kanta sai jini ya barke. Wani muguwar ce za ta je ta yi wannan tsafin saboda a daina shiga ɗakin wanci. Ko ta ce ai wacce tana haihuwa maza, ni ina haihuwar mata, ai mata tsafi duk shiriri ce, ya zama babu shiryayye ko ɗaya. Duk mugaye marasa imani an same su a cikin mata, shedan yakan ba su shawara su irin wannan. Sannan akwai sihir ta adilin zawaj. Shi wannan tsafin bukatarsa a barka ka gandame haka kai shekara 40 baka taɓa yin ko budurwa sau ɗaya ba, kuma da an maka magana aure sai ranka ya ɓaci. Ko ka ga budurwa ta shekara 50, 30, 40, duk wanda ya zo ba zai dawo ba, ba mai santa. Da mutum ya zo sai ya tafi, da mutum ya zo sai ya tafi. Ashe an mata tsafi ne, da ka zo sai ka ganta cikin wata mummunar sura kamar za ta dange ka, aka ga dole ka gudu. Irin wannan mugaye, dan adam fa mugu ne da kake ganin sa, sai wannan Allah ya shirya kawai. Wani baka danne masa ba, baka ture masa ba, baka ɗaukar masa ba, amma haka kawai sai ya sa kiyayya, ya je ya samu matsafa ya ce ni so nake a cucuwa ne ko a cucuwanci. Yanzu akwai wata ta gaya ta ce a gidansu ita ce mai ɗan haske-haske, kuma ka san samari san mai haske, don haka gurin ta ake zuwa zance. Sai ‘yan uwanta mata suka ce kamar tunda ta fi farin jini, ta fi samari, ta fi kaza, suka je suka yi mata tsafi. Aka je aka zuba wani a masai, aka zuba wani a ɗaki, aka zuba wani a kan saman ɗakin. Daga nan sai kuma zuwa gurin, sai kuma ta dinga yin wani dabbare dabbare, wani ta dinga fuskata, ta dinga wani dabbare dabbare. In ciwon kurji ya fito sai ya fashe, in ya fashe sai ya haifar da baki a gurin, kuma bakin ya ƙi warkewa. Daga baya aka gano tsafi, da aka tinkari ruka, Allah ya ce mai ta sai duk waɗannan matsafa ba abin da ba sa yi. To sannan hanyoyin da suke sihiri suna da hanya ta jawo taurari. Akwai wanda matsafin an je gunsa zai ce faɗi sunanka da na babarka. In dai ka ji mutum ya tambaye ka sunan babarka, to tsafi zai, dan ba a tsafi da sunan uba, da na uwa ake yi. Sa da ka je matsafi sai ce sunanka sunan babarka da ta haife ka, ita ke tsafi. Sai a duba tauraro, a duba sunan babarka, a duba sunanka, a duba tauraro da za a haɗa tsafin da shi. Akwai kuma matsafan da su kuma yanka suke. Za a ce ka samo bakar kaza, bakar akuya, baƙin ɗan akuya, baƙin taure. Shi shekaru sun kusa su ci naman taure, su sha jinin taure. Sai a ce an yi baki, iza ga baki yake wahalar samu. Saboda Wani tsafin sai an gaya maka cewa ba a cin nasara sai an wulaƙanta Ƙur'ani. To sai a wulaƙanta Ƙur'anin ta hanyoyi guda tara. Na farko, a ce ka rubuta Ƙur'anin a tafin ƙafarka, ka dinga tafiya kana takawa. Ɗauki wasu manyan ayoyi sai ka ba da tafin ƙafarka a rubuta, sai a ce dinga tafiya kana tattakawa. Akwai kuma wanda za a ce a rubuta Alƙur'ani da jinin al'ada, kun ga jinin al'ada da jasa ne. Ko a ce a yi tawada kashi, a haɗa kashi a yi tawada da shi a rubuta tabbat ya ko wani abu. Ko kuma a ce a rubuta da jinin haila. Ko a ce a ɗauki Alƙur'ani ka taka rabi ka taka rabi. Ko a ce a rubuta Fatiha daga ƙasa a yiwu sama. Ko a ce ka dinga yin sallah amma ka daina alwala. Ko a ce ka zauna da janaba, kakai wankan janaba kwata-kwata. Ko kuma a ce ka yanka abu amma ka ambaci sunan Allah, ka kalli yamma ka kalli sunan aljani ka yanka. Ko kuma a baka sunayen wasu aljanu a ce ka dinga ya ɗauka ya ilu ya tattara ilu ya tattara ilu ya ɗauka ya ilu, a ce ka ta kiransu bayyana su baka kaza. Ko a ce wa mutum ya yi ƙoƙari ya je ya afka wa uwarsa. Akwai wanda aka kama shi da aka ba shi tsafin aka ce ya afka wa babarsa, sai je ba ta maganin bacci, ya ba uwarsa maganin bacci, ta sha ta kama bacci, ya kwaɓe ta ya kwaɓe jikinsa. Sai Allah ya sa wani mai gadi ya hango, mai gadi gida shi ne ya sanar da mutane, aka zo aka kama shi. Uwar sai da ta wajen awa 8 bata farko ba, ya bugar da ita. Sai daga baya ake jin tsafi aka bashi, aka ce tsafin ba zai ci ba sai ya nemi babarsa. Wani za a bashi kayan tsafi a ce ya nemi yarsa ta cikinsa. Wani za a bashi tsafi a ce ya nemi ƙaramin yarinya ko ƙaramin yaro wanda bai haura shekara kaza ba. Wani kuma za a bashi wani ɗalan sumi, wani ɗalan sumi a ce ya rubuta ya je ya saka a cikin kabari, ko ya je yanko jikin mutum a cikin kabarin ya haɗa, ko kai, wasu ce kai, wasu ce jini, wasu ce mama, wasu ce zuciya, wasu su ce ido ne mahaɗin abu, kuma na yaron da bai shekara kaza ba. Sun san shekarun da suka gabata an danna wani yaro aka kwamale masa idanuwa guda biyu. Wanda za a ba a ce a je a binne a juji ko a binne a gida. Akwai wata mata da ta gaya mana, ta ce ta zo Hizba, ta ce mana shekaru kusan 10 ba ta yi aure ba. Duk wanda ya zo sai zama baya. Suka tambaye ta, to waye mijinki? Ta faɗi tsohon mijin nata. Sai aka neme shi, me ya faru tsakaninku da wacce? Ita ai dama na gaya mata in ta fita ba za ta yi aure ba. Aka ce to yanzu ne tunda abin ya wuce a yi haƙuri. Sai ce to a je ƙofar ɗakinta a tona za a ga layar. Duk tsawon shekara 10 nan layar tana fito. Aka yi haka mai zurfi aka fito da layar. Aka ce mai ya za a yi? Ya ce a buɗe a ƙone. Aka buɗe layar aka ƙone. Ɗan ƙanƙanin lokaci sai ta yi aure. Ashe shi ya mata wannan asirin. Tunda dai ba ta rabu da shi, to kuma ya ga wanda zai aure ta. To kuma za ka yi asirin ba duk sai shaidanin sun lissafa maka waɗannan mugayen abubuwan da za ka je ka yi domin asirin ya tasiri ko kuma ya yi nasara. Ko mutum mugu ka ga ba abin da ba zai iya ba. Wanda zai je ya ciro jikin mutum ko ya ɗebo jinin mutum ko a sace jariri a asibiti ko kawai yaro yana yawo a unguwa a ɗauke shi a neme shi a rasa. Sannan akwai kuma hanyar najasa, wani abin sai kaga an ce a haɗa da masai ko a haɗa da kashi ko fitsari ko a je ko shara, sai a haɗa a wulaƙanta Alƙur'ani. Akwai kuma wanda za a rubuta Ƙur'ani ɗin ta baya ko a karanto shi ta baya. Ka dinga karanta Ƙur'ani maimakon ka ce alhamdulillah rabbil alamin sai ka faro daga wala dhalina sai ka yi wasu sama kuma. Wai sai dai an yi abin da Allah baya so. Akwai wanda ake yin sa ta hanyar taurari. Akwai wanda kuma hannu za a ce ka samo yaro ɗan shekara 4, hannunsa ake so a rubuta abu a tafin hannunsa, ka karanta ko ka lashe, shikenan tsafin ya ci.
Akwai wanda zai zo ya karɓi bashin ka na miliyoyin kuɗi, kuma sai ya ce ai maka tsafi a rufe bakinka. Duk sanda ka ganshi ba za ka ce ina kuɗi na ba. Sai ka ji ana ce wai wani fa kana bin su kuɗi, ce na manta da shi tun samu ya kuɗin ba da yawa, to wanda Allah dole sai ya karɓa saboda an ɗaura bakinsa. Akwai kuma na buɗe baki, akwai na ɗaura baki. Shi na buɗe baki an fi yi wa shugabanni kuma. Mutum ya zo da ya ke kiransa wannan takardar da ake so a sa goca, don ya zo da ita ciran kai daɗe ga wani abu ne nan a to ba kuma bari a rubuta saboda ya masa tsari. Akwai wanda ya gaya mana ya ce a ofis da ƙarshen ya zuba wani abu shi ma duk abin da aka ce ya yi sai ya yi. Wannan mafiya shugabanni suka fi musu wannan tsarin. An fi gwamnoni da shugabannin ƙasashe da ciyamomi da masu faɗa a wanda suke da executive power, su ake irin wannan tsafin nan da ka shigo kana son abu sai kawai bakin mutum ya baya azka, baya addu'a, baya musalla, baya sadaka, baya wato neman taimakon Allah, to waɗannan da suka kewaye shi ai ba kowa ne yake da kyakkyawan niyya ba, ba kowa yake da kyakkyawan zuciya ba, kuma kowa duniya ta kawo shi, shi kuma duniya tana hannunsa. Kaga wani zai zo da roƙo ce zaki ɗan kura da masa ɗan waye dan a bashi, wani ya zo da tsafi, wani ya zo da kowa da hanyar da zai karɓa a hannu. To su ma suna shan tsafi a can gida in ba su da mata masu imani su ta buga musu, a ofis in ba su da mutane a ta buga musu. Wannan shine shi ma tsafin ya ke. Sannan akwai wanda ake cewa a samo gashin jikin mutum ko a samo rigarsa da ta taɓa jikinsa ta yi gumi, ko a ce a samo tsitsiran gashinsa ko kum ɗin da yake taje kai ko kuma hankicin da yake shafa gumi, a nemo irin wannan. Shi ya haɗa irin wannan tsafin shi kuma. Sannan akwai kuma wanda ake halarto aljanin ya zo a shiga ɗaki a kulle, a karanta kalmomin sihirin a yi tofi, aljani ya fito fili. Kaga kafa ta zo, kai ya zo, jiki ya zo ya haɗu. Ce me kake so? Ba wasa, aljani ne da. To za ka bar Allah, za ka daina sallar lasar, ko za ka daina alwala, ko za ka taka ƙur'ani, ko za ka kashe mutum, za mu biya ma buƙata, amma kai ma sai ka bar Allah. In kana so kenan duniya ce dama. Sai sun gaya ma inda ma ranar fitinatu. Waɗannan ayyuka suke ka kafin su. Sannan akwai kuma wanda ake zuwa ta hanyar irafa da kihana, a je a zuba wani abu, a faɗi abu. Akwai kuma waɗanda ake karanta ake yin wani abu kamar chess haka, irin haka ake yin sa, shi ma tsafi ne ake yin sa amma na wasu kalmomi haka. Sannan akwai kuma wanda zai ce ba ni tafin hannun, kana yin haka zai karanta, zai ce to haka ne. To
Na'am.
ya ƙira'atul kaf, su kuma ta nan suke shigo mutane. Sannan kuma akwai waɗanda suke wani shi kuma ƙira'atul finjan, shi ma wani nau'i ne na abin da suke karanta. Akwai kuma darbu bil hasa wanda ake yi da da ko da yashi. Akwai al-khattu bil ramli, shi kuma zane ne. Akwai kuma hisabul qani, a ce ai tauraro kaza zai fito lokaci kaza, in ya za a yi kaza, za a yi kaza. Akwai kuma wanda ake yi ma a baka carbi, abu da za ka yi na shedanu, za ka ƙirga wani adadi da za ka yi. Akwai kuma waɗanda za a ce a haɗa ran wane da ran wane sai a yi. Kun ga ashe Annabi Musa da ya je a taquluna lil haqqi lamma ja'akum asbirun hadha wa la yuflihu as-sahirun wa la yuflihu as-sahirun. Suratu Yunus aya ta 77. Innama sana'u kaydu sahir wa la yuflihu as-sahir haythu ata. Suratu Taha aya ta 69. Wa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wa anqalabu sabirin ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin. Suratul Araf aya ta 119 Sai ta ce ta aljani, wai sunan aljaninta Jibril, kuma a Misira ta samo shi. Aka dinga cika mana, sai ta yi cinikin sama 200,000 a rana. Mata, maza, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu neman kasuwa, masu neman farin jini, masu neman aure, masu neman lafiya, masu neman haihuwa, masu neman mulki, masu neman tsari, masu neman kaza. Sai a zuba ruwa a suwan wata, sai ka rubuta buƙata ka, sai ka bata, ka tura da kuɗin da za ka bayar. Ita kuma za ta gayyato aljanin ya zo, sai abin da zai a cikin ruwan. Da safe sai ka ɗauki ruwan ka je, in sha za ka yi, in shafa za ka yi, za a gaya ma. Abu ya burin ƙasa, aka fara tallar abu a rediyo. To sai dakarun Hisba suka kai farmaki gurin, suka taho da wannan matar. Ta zo aka kawo ta ofis ɗina, na tambaye ta, yaya wannan menene? Ta ce ita ta je Misira ne, ta ba dogon bayani. Ta haɗu da wannan aljanu, ya bayyana ɗaki, ya cika ɗaki, ya ce mata zai dinga ba ta dama tana ba da magani. Muka ce to yanzu ya za a yi mu gan shi don mu tabbatar? Ta ce eh, za ta iya gayyato shi, amma sai ta shiga ɗaki mai duhu wanda ba haske. Na ce yan Hizba a samar da ɗaki mai duhu wanda ba haske. Kafin ne an rufe tagogi, an rufe komai, an toshe duk inda haske zai shigo. Yan Hizba suka ce to tula kirawo shi. Ko ganin yan Hizba a tsaye, a san da ka Hizba akwai aiki da matsoro da kwarjinin musulunci. Aljani dai bai bayyana ba. Aka ce mun aljani ba bai bayyana ba. Na ce to a kira 'yan jarida a yi musu bayani cewa wannan mata 'yan damfara ce, kuma a fahimtar matsafiya ce, kuma karɓa kuɗin mutane take yi da wasu. To sai ta ce ta tsaya, ya ya yi fushi, ransa ya yi mugun ɓaci, ya ce Daurawa ne ya sa aka yi miki haka? To a gaya masa 12n dare zan zo jikin gadonsa. Duk an sa a rediyo. Yanzu ya za a yi?
Sai ya zo.
Yan jarida da masu ɗaukar rahoto, yan gidajen rediyo suka ce to Allah ya kai mu malam, gobe ka gaya mana yadda ta kwashe. Ina so bacci da wuri, amma dole na jira. Don ka ce bacci na yi bai zo ba. Na jira 12 daidai da minti 1, da minti 2 da kwata. Na ce to wani ya saba alƙawari, bari ne bacci na. Da safe aka zo aka cika a ofis. Malam, kuka kare je da aljani? Na ce a bai zo ba. Ko bai gane gidan ba, ko ya saba alƙawari. Ta ce to yanzu fushinsa ya ƙaru, hankalinsa ya tashi, yanzu ya ce zai bayyana, amma harshensa yana sauka a ƙasa, kansa zai tokare rufin ɗakin. Aka mun tsorata abubuwa. Yanzu to Allah ya kai mu, yanzu kuma yaushe zai zo? Ta ce ya ce ƙarfe 2. Haka dai sai an hana ni bacci. Biyu zai zo tabbas, ba zai saba alƙawari ba, ai zai zo. Allah ya kai mu. Jama'a, kowa yana jira da safe zai ga ya ta ƙare tsakanin Daurawa da aljanu. Ni dai na haƙuri dai, na jira dai ƙarfe 2 ta yi. Har 2:30, har kusan uku. Ban gan shi ba. Na ce to wannan abin kuma ya zama iskanci da rai. Da haka muka tattara ta, muka fatattake ta, jama'a suka dinga layi, ta ci kuɗi na, ta karɓar mun kaza, ta ce mun kaza. Muka ce da za ku kai mata kun tuntube mu, kuma ba wani nau'i ba ne na marasa kirki. Duk wa'azin nan da malamai suke muku a rediyo da masallatai da hukumomin juma'a, ana gaya muku in buƙata ta sami ku gaya wa Allah, ku zikiri, ku addu'a, ku salati, ku istighfari, ku hailala, ku addu'o'i, ga sunan alqur'ani, ga sunan hadisai, ga sunan altafan malamai. Amma.
wata yarinya ta zo daga wani guri ta yaudare ku. Har sun fara sissiyar gidajen makota, suna haɗa, suna ƙara faɗin guri, ana ta layi. Ga 'yan gora kuma an sa su a cikin haka. Wani ya ce, ai yanzu na fito. Kun san taɓa yin wannan. Wani ya zo ya ce wai yana warkar da mutane, da kutare da makafi da guragu da waye, duk yana warkar da su. Kuma sai a zo da kuturin, sai ya shafa shi, sai a ga ya warke. Sai ya zo da makaho, sai ya shafa shi, sai a ga ya warke. Ashe duk na cuwa-cuwa ne. To gwamnan garin sai ce da Allah ya a nemo masa kutare guda biyar, original kutare, wanda aka kawo kutare ne na gaskiya, tarihi da unguwarsu da yankinsu da komai an san kutare ne. A kawo masa biyar. A nemo masa makafi, original makafi, wanda aka san su, an san makafi ne guda biyar. Ya saka su a motar gwamnati. Ya ba da sako, ce a kaiwa wannan mata da wannan mutum da suke warkar da mutane cewa gwamna yana gaishe su, kuma ya ce ga nasa kutaren, ga nasa makafin, yana so a warkar masa da su. Ai abin da bai yi wake. Ashe wannan aljanu ne suke zuwa da wannan silbar, in aka taba sai su tashi, sai mutane su ga kamar wani ya warke, ashe rufa ido ne. In ka zo da na gaskiyar wanda kowa ya san shi, ba za su iya buɗe shi. Sai a ce an warkar da makafi, sai kaga duk garin ba makafin da kashi na wanda ya warke. A ce an warkar da kutare, duk garin ba kutaren da kashi na wanda ya daina kuturta. Amma a wajen taron za ka ga kutaren, ka ga makafin, amma ko ba za ka ga ko da ka sani a garin ba. Wannan duka hanyoyi ne na dabba da shigo da tsafi, wani abin tsafi, wani abin rufa ido, wani abin matansa. To duk abin da ke jawo wannan abubuwa guda huɗu ne. Na farko, rashin riƙe tauhidi da aƙida ingantacciya. Idan mutum ya riƙe tauhidi, ya riƙe ingantacciyar aƙida, to ya samu garkuwa na farko da zai raba shi da tsafi da matsafa. Na uku, ka riƙe yawan karatun Alƙur'ani, saurare, karantawa, saboda shaidanu ba sa son yawan karatun Qur'ani. Shi yasa in shaidan ya damu mutum, ya ake karanta masa? Alƙur'ani. Sai a kore shi, wani ya ji kamar za a kona shi. Sannan na uku, mutum ya riƙe azkar da addu'o'i, azkar da addu'o'i waɗanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ka dinga la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100 da safe. Idan kai wannan, Allah zai maka abu biyar: zai baka lada 100, zai yafe ma zunubi 100, zai tsare ka daga shedan har rana ta faɗi, sannan kuma zai baka ladan wanda ya yanta baiwa daga Banu Isma'il guda 10, sannan zai baka ai darajar da ba wanda ya kai ka a wannan rana. Sannan za ka kwanta bacci, ka dinga yin wala da fada karanta a hannunka, ka shafe kanka da fuskarka da jikinka. A dinga wannan, mace ta yi ke ba 'ya'yanta. In mijin ma irin ba mai yi ɗin nan ba ne, ya gama 'ya'yan ta yi, shi ma ta shafa masa. Ta karanta kulwala da falaki da nasi ta shafa ma. Da kan kaji ana shafa ka da daddare, falaki da nasi ce da kulwar nan. Kasuwan sai ce ajiye matata ina ji tana ɗora wani abu tana shafawa. To falaki da nasi ne da kulwar namu. Ha? Kai ce za ta zafi. Yasa wani ai da ya ce ai aure, sai ya ce me ake an yi aure? Na ce ka ɗora hannu a kan abin da matar, ka ce Allahumma yas'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Nace amma kai mata bayani, ba ta sani ba. Kaga daga yin amarya an ɗora hannu a kanta ana wani karatu, kaga sai ta ɗauka cewa ko wani tsafi za ka yi mata ko za ka yi mata. Ce mata hadisi ne ingantacce, ma Malik ma ya rawaito shi a Muwatta. Wani yana cikin hanyoyi da shedanu suke bi. Ka dinga yawan aikin alheri da sadaka da sada zumunta da bin iyaye. In kana yawan aikin alheri, Allah zai dinga kare ka sakamakon waɗannan aikin alheri da sharrin matsa. Idan kuma maka tsafi ya kama ka, to kuma sai addu'a. Kuma akwai ilaji, akwai tahsin. Wancan duk da muka faɗa tahsin ne kafin abin ya faru. In ko ya riga ya faru, to shine kuma sai malamai su ta faɗa yadda za a yi.
Daga cikin sa akwai wani malami, shi ba Allah ne ya ce ai haka ba, ba annabi ne ya ce ai ba, shine cikin tajriba da khibra ya ce idan ana jin an maka tsafi ko ma wani iri aka yi maka, to za a samu ruwa da kyau da Zamzam za a samu yafi. A karanta Fatiha da aya 4 na farkon suratul Baqara da ayatul kursi da amanar rasul da qul huwallahu da falaki da nasi, a karanta akan ruwan, a nemi ganyen magarya ɗanye guda 7 a dandaka a zuba shi a ciki a karkada, za a ga yayi wata kumfa haka, ya ajiye shi sai ka dinga sha kana shafawa a jikinka a tsawon kwana 7. Ya ce shi ya gwada wannan, ya sa wani ya gwada kuma ana warkewa. Amma ka ce mai hujja, sai a ce ta jariba ce da gwadawa, kai ma ka gwada, Allah ya sa an yi nasara shi kenan. Malam Ibn Qayyim kuma ya ce Fatiha ake karanta akan ruwan Zamzam a cikin Zadul Ma'ad. Ya ce ya taɓa shiga maka ciwo ya same shi, ya rasa likita, ya rasa yadda zai. Ya ce sai ya dinga karanta Fatiha akan ruwan Zamzam yana sha, Fatiha akan ruwan Zamzam yana sha. Ya ce kawai sai gashi Allah ta'ala duk sanda zai sha Zamzam sai ya karanta Fatiha, kuma ruwansa gaba ɗaya ruwan Zamzam. Sai gashi Allah ya bashi lafiya. Wannan ma shi ma ana gwada shi da sauran ayoyin ruka da malamai suke ta karantawa waɗanda duk ba su saba sunna ba, dan ya ce la ba'sa bir ruqa ma lam yakun shirkan. Za a iya yin ruka da alqur'ani da addu'o'i a cikin hadisai, mutukar ba shirka za a yi ba ko an kaucewa abin da shari'a ta ce ba. Za ka ya ce wa ta'lamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad 'alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya ce ƙarƙashin waɗannan ayoyi akwai fa'idoji masu tarin yawa. Daga ciki shine Yahudawa sun riƙi sihiri a matsayin sun mai da shi shine hanyar rayuwa, kuma sihiri an tabbatar bata ne, amma sun mai da shi sana'a. Daga ciki ma akwai Labid bin al-Asam wanda yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsafi, kamar yadda su a cikin Sahih Bukhari. Sannan na biyu ya ce wannan aya ta tabbatar cewa sihiri daga aikin shedan ne. So duk wanda yake sihiri to ya kama hanyar shedan. Hujja shine mata talu shayatin. Sannan na uku, shedanu su suke aikata sihiri tun a zamanin Annabi Suleiman tare da ƙarfin mulkin da yake da shi, amma kuma ya ƙoƙarin hana sihiri, amma suna yi, kuma daga ba suka raba sihirin zuwa ga mulkinsa. Da ya ce mata talu shayatin ala mulki Suleiman. Sannan na uku, Annabi Suleiman bai tabbatar ya kore sihiri, ma'ana ya hana yin sihiri, ya kuma fito yana yaƙi da masu sihiri, kuma in ka zo da sihiri zai hukunta ka. Wannan shi ya nuna shi ba matsafi ba ne ko bai tsafi ba, kuma abubuwan da aka ga yayi daga mu'jiza ne. Sannan na biyar, koyon sihiri kafirci ne. Inna ta'alluma sihir wa ta'alimuhu kufr wa ta'alimuhu kufr. Koyar da shi da koyansa yana cikin wato mai wato yana cikin kafirci, mutum ya mai da wannan. Sannan fa'ida ta shida a cikin wannan aya shine idan Allah ya baka dama, kada amfani da dama wajen sabansa. Wani za a bashi mulki, wani a bashi kuɗi, wani a bashi ilimi, wani a bashi sarauta, wani a bashi mukami, wani a bashi kujera, sai kuma ya juya su su zama kayan sabon Allah. To kada kai haka, domin Allah wani abin da ya baka jaraba ya ma, in ka aiwatar da shi yadda yake sai ka ci jarabawa. Sannan daga ciki wajibi ne ga mutum ya dinga wa mutane nasiha akan abin da ya san ba shi da kyau, kamar da waɗannan suka ce inna ma nahnu fitnatu fala takfur fala takfur. Kuma yana daga cikin mafi girman wato sihiri shine tsafin da ake yi a raba tsakanin mutum da matarsa. An san aure da darajarsa, amma matsafa suka fito da hanyar da za su raba tsakaninsu, ma yi farin da bihi bainar mar'i wa zawjihi. Sannan kuma ko irin bala'in da za a kulla maka da sharri, idan Allah bai ga dama ba zai same ka ba. Kowa ya je ya kai sa, ya sharrinsa, ya kulla abin da zai kulla, kai ka riƙe Allah. Mai yattaqi Allah ya ja'al lahu makhraja. Sannan kudurar Allah da ikonsa ita ce ta fi ƙarfin duk wani sababi. Idan Allah bai yarda ba, babu wani sababi da zai yi tasiri. Sannan kuma ana kira ga mutane da su fake zuwa ga Allah, da ya ce illa bi iznihi. Tunda abun baya yiwuwa sai Allah ya ga dama, to ka nemi Allah zai ka kada ya faru a kanka. Sannan kuma koyan sihiri, fa'ida ta 12, koyan sihiri sharri ne tsantsa.
Ce wa ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Sannan kuma wato kafircin sahirci sihiri mai muni ne wanda yake fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Shi sa ce wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sannan Yahudawa suka mai da sihiri ya zamo hanyar rayuwarsu, to su ma sun san batattu ne su. Wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sannan kuma an tabbatar da cewa akwai sakamako ranar alkiyama, kuma sakamako min jinsil amali, yadda kai haka za a yi maka. Sannan an zargi Yahudawa da suka musanya rayuwarsu ta koma tsafi, suke amfani da tsafi wanda bai isa shi rauni a kusa ko law kanu ya'lamun. Wannan shine a taƙaice abin da muka karanta a ƙarƙashin wannan aya ya zama daidai, Allah ya karɓa mana. Abinda muka karanta a ƙarƙashin wannan aya a kwanaki 3 da muka yi a ƙarƙashin ta ya zama kuskure, Allah ya yafe mana. Akwai muhadara da za a gabatar gobe, amma ta shafi mata ne kawai, a Imam Malik Community Islamic Academy, Dawa Quarters, mai taken halayyar mata a lokacin bukukuwa a wannan zamani. Sai ta wani malam, ko za a iya cire mini haƙuri halin na azumi? Ga ta cire hakurin na ya yi sai da cire haƙuri ya fita, ga dakta can shi yake cire haƙuri. Amma abin da na ga malamai sun rubuta, in har abin zai shige bakinka, hakurin yana ma ciwo, ka zama mara lafiya, ka sauke azumi kai a cire ma. In kuwa har abin da ake ƙoƙarin jinin da zafin da abubuwan da aka sa a bakinka ba za su wuce ciki ba, to kaga wannan sai ka ci gaba da azumi, da amma za ka sha da kawai. Abin da ya fi sauƙi, an ce za a cire maka haƙori gobe kuma yana damun ka, ka sauke azumi a ranar tun da ciwo ne. Malam, rabu da mijina kimanin watanni 3, amma har yanzu ban gani al'ada ba, to yaya matsayin data? In dai kina sai kin gani, wataƙila ciki gare ki, jinin al'ada ya zuwa, wataƙila akwai ciki. Sai ki je ki bincika me ya faru ki al'ada wata 3, ko ciki gare ki ko kina da wata larura. To tun da har kina yin al'ada ba ba al'ada shine inda ki shine al'ada uku. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Sai an tabbatar kin daina jini kwata-kwata, to shine sai ki koma yin watanni. Wannan tace, malam, jinin al'ada ta ya ɗauke, ta wace irin niyya zan yi? Niyyar wanka, ci gaba da azumi kawai, kin yi azumi kawai. Shi azumi a zuciya ake niyyarsa, ba sai kin gaya wani zaki azumi ba. Ki tashi da niyya kawai, ki sahur, ki niyya shi ke a zuciyarki. Malam, kimanin shekaru 8 magudanar ruwan gidan makocina yana bi ta jikin gidana, amma yanzu abin yana damuna saboda har da najasa a ciki. Sai kai ma magana, ko ka mai unguwa, ko ka kira makota su je su gani. Ko da na masa magana sai ya rushe, ya nuna ba zai daina ba. To yin haka baya yana cikin cutar da makoci. Sai ka kira makota, ka kira mai unguwa, ka ce ku zo ku ga abin da ke faruwa a cikin gidana. Ko jama'a su gani su wuce. Wannan abin da ake daidai ne a sa kwata a jikin katanga sannan a duk ko najasa? Kaga ai ba a yi kyauta. Shi mai unguwa shi ne yi wannan hukunci. In abu ya fi ƙarfin mai unguwa, to sai a shigar da ka ko alƙali zo ya sa shi ya gyara. Gobe ce ranar marayu. Yi bayani cewa gobe ba taho da taimako, taho da kuɗi, kuma ba yan kaɗan ba, musamman ɗan kauri. Zo da kuɗi da yawa. Nawa za ka bayar? Insha Allah. Insha Allah. Wala taqulanna li shay'in ba'da zalika gadan illa an yasha Allah. Da Allah ya kai mu, ya ba mu ikon taimakawa. Sako daga First Lady, Her Excellency Hajiya Adama Tanko, shinkafa buhu 10 mai kilo 50 50 10, gero buhu 10, semovita buhu 10, taliya ta biyar, sukari leda 5, Indomie katan 5, hafiya katan 5, biskit katan 5, sabulu Septol katan 2, Septol na ruwa roll, kayan sallah alkafu kala biyu a ba wa marayu da marayu, atamfa guda 10 Shadda yadi biyar biyar ga ma'aikatan gidan marayu, shinkafa buhu 20, gero buhu 20, garin alkama buhu 20, taliya buhu 20 na ɓangaren da'awa da waɗanda suka musulunta. Duk daga Her Excellency. Her Excellency, Allah saka miki da alheri, sauran kuma Excellency. Wannan na Her Excellency ne, da aka addu'a mu za ta tsaya ne akan Her Excellency. Saboda haka Her Excellency, Allah saka da alheri, Allah ya sa albarka, Allah ya saka miki da alheri. Saura kuma His Excellency, ka wuce Her Excellency ko? To Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. Haka muke so mu ga shugabanni suna saukowa ƙasa suna taimakawa masu ƙaramin ƙarfi, sai su ta shan addu'a daga gare mu ko? Ana ba karanta nan. Ko da shi haka. To ga biju katan huɗu, shadda yadi 40, atamfa turmi 10, hafi awa katan biyu, shinkafa abin nan mai kilo 50 buhu ɗaya daga Injiniya Isa Muhammad. Injiniya Isa Muhammad, sakonka ya iso, kai ma Allah ya saka ka da dubu dubun alkhairi, ya ƙara ƙwarewa haka injiniyanci. Makaroni katan biyu, madara katan ɗaya, taliya buhu biyu, oro katan ɗaya daga Hajiya Lami Muhammad. Hajiya Lami Muhammad, sakonki ya iso kuma Allah ya saka da alkhairi, za a isar da shi ga marayu da ƙara, Allah kuma ya biya miki baki ta alheri. MSS High School sun ziyarci gidan marayu tare da wasu abubuwa kamar haka: Indomi katan arewa ta ɗaya, taliya katan uku. To ɗaliban 'yan makaranta na MSS da suke cikin Gombe High School, Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai biju katan ɗaya, sabulu leda ɗaya, drinks leda biyu, suga leda ɗaya, omo leda ɗaya. Ka MSS, Allah ya saka muku da alheri. Haka ake son ɗalibai masu zuciya, masu za su ƙoƙari. Allah ya sa kowa ya zama ya yi nasara a karatunsa, ya zama babban mutum da Gombe da Najeriya da al'umma za su yi alfahari da shi. Kuɗi 10,000 daga Alhaji Sarki Ƙungiya Kuya. Kuɗi 1,000, Alhaji Sarki, dubunka 10 ta iso, an saka ta a asusun marayu, Allah ya saka da alheri. Kuɗi 1,000 daga wasu 'yan uwa sa neman aure, Allah ya sa su dace da mata ta gari. Kuɗi 1,000 da butoci guda 10 daga wani ɗan uwa, daga wani ɗan uwa, Allah ya biya masa bukatunsa. Kaya set 24 na maza, set 11 na mata, atamfa takwas. Kuɗi 1,000 daga Hajiya Yaɗi da Hajiya Hafsatu, Allah ya biya musu bukatunsu. Kuɗi 500 daga Abdullahi a masa addu'a. Kuɗi 200 daga wani ɗan uwa, shi ma a masa addu'a. 200 shi ma daga wani, Allah ya masa addu'a. 1,000 daga wata mata ‘yar uwa ta turo First Bank, ta ce tana fama da rashin lafiya, to Allah ya sa ki warke daga wannan rashin lafiya. Kuɗi 3,000 daga Hazaka Youth Multipurpose Cooperative Society, a saka asusun marayu a yi musu addu'a, Allah ya biya musu bukatunsu. 1,000 daga wani bawan Allah, a saka asusun marayu, Allah ya biya musu bukatunsa. Alƙur'ani guda biyar daga wani ɗan uwa, a yi masa addu'a, Allah ya biya masa bukatunsa. Yadi 10 da littattafai daga wani bawan Allah, a yi masa addu'a. Shadda yadi 20, atamfa turmi ɗaya daga doctor, Allah ya masa bukatunsa. Doctor ne wanda doctor ko namu ne. Kuɗi 500 daga wani ɗan uwa, ya ce Allah ya gafarta mahaifansa. Da sauran masu bukatu daban-daban, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi, Allah kuma ya sa. Muna ƙara godiya ga Alhaji Adamu ɗan jarida, ya sake kawo alƙur'ani da kuma sahalari da ƙawa'idi da ashmawi da arba'un hadis, wanda sa muna da aka masa da alheri. Duk waɗanda suka ba da gudunmawa wannan, komai kankantanta da girmanta, Allah ya sa ta a sikelin alkhairi, su gani, su gani a duniya, su gani a lahira. Wanda suke da niyya, Allah ya ba su ikon su yi. Wanda suke da niyya ba su da hali, Allah ya hore musu halin yi. Waɗanda kuma wato ba masu da niyyar, Allah ya sa musu niyyar za su yi alheri kuma Allah ya karɓa. Fatan waɗannan kwanaki 10 da muka shigo masu albarka, wanda a cikinsu akwai daren Lailatul Qadari, a cikinsu Allah yake rubanya rahama da jin kai da gafara, Allah ya sa dukkan mu muna da rabo a ciki. Allah kuma ya sa